Shugaban hukumar yaƙi da cutar sida ta jihar Katsina, Dr. Bala Nuhu Kankiya, ya ziyarci ƙananan hukumomin da ke shiyar Katsina domin duba yadda ayyukan hukumar ke gudana a shiyar. A ranar Litinin 9 ga watan 10 shekara ta 2023, shugaban ya zagaya ƙananan hukumomin domin duba yadda ayyukan ke gudana na rabon kayayyakin da hukumar ta kaddamar a watan da ya gabata. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ziyarar, shugaban hukumar Dr. Bala Nuhu Kankiya ya bayyana cewa:
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai da jama'a suka sani cewa hukumar SACA ta Katsina State Agency for the Control of HIV AIDS mai kula da yaƙi da cutar sida ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin mu, a cikin ko Allah mai girma gwamna, kamar yadda ba mu dama cewa mu tabbatar da cewa asibitocin da muke kula da su kusan 347 mun kewaya mun raba wannan kaya. Yau cikin ikon Allah ga mu a shiya ta Katsina, wanda kuma muna a garin Dutsen Ma, domin tabbatar da cewa mun ga yadda aikin nan ke gudana. Alhamdulillah, kuma gaskiya daman kafin mu zo nan mun tsaya garin Batagarawa da kuma ƙaramar hukumar Kurfi don tabbatar da cewa lallai wannan aiki yana tafiya yadda ya kamata. Alhamdulillah, abinda muke so mutane su sani dai shine wannan cuta ta AIDS har yanzu tana yaɗuwa, kuma a ƙididdiga da aka yi ta 2018 wanda National AIDS Indicator and Impact Survey suka tabbatar, jihar Katsina muna da mutane sama da 31,000 wanda ke ɗauke da wannan cuta. Kuma cikin ikon Allah, yunkurin wannan hukuma da kuma sauran kungiyoyi da ke taimakon wannan yaƙi da wannan cuta, mun yi nasarar tabbatar cewa kusan mutum 20,000 da wani abu suna shan magunguna a dukkan faɗin wannan jiha. Sannan kuma muna nan muna ta ƙoƙari mu tabbatar cewa sauran jama'a kusan wanda suka kai 10,000 wani abu mun gano su, su ma mun tabbatar cewa mun sa su akan hanyar shan magani. So da haka yana da kyau mutane sani cewa ya zama wajibi su san dai matsayinsu, wanda shine hanyar da za a tabbatar cewa sun ɗauki hanyar kariya, sun san matsayinsu, ma'ana sun je asibitocin da suke kusa da su. Musamman wannan kaya da aka raba, an raba su ne domin su inganta yanayin yadda ake tabbatar cewa an yi awo kuma an gane kana ɗauke da wannan cuta kuma babu. Sannan kuma in kana da ita, an tura ka inda za ka shan magunguna. Sannan in baka da ita kuma, ka koma ka ci gaba da ɗaukar matakan kariya domin tabbatar cewa ka kare kanka, ka kare iyalinka, kuma ka kare sauran jama'a da ke kusa da kai. Ina ga wannan shine mafi Allah. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo hanyoyin da mutane za su faɗaka, san muhimmanci yadda ya kamata su tabbatar cewa sun kiyaye kansu, sun kiyaye al'umma baki ɗaya.
Akwai wani shiri da ita wannan hukuma take musamman na wayar da kan al'umma, musamman akan wannan cuta ta sida da mutane suna yawanci ganin kamar cuta ce wadda mutane har yanzu ba su ma wasu ba su ma yadda cewa cutar na da magani ba ko wani abu makamancin haka?
Eh to, alal hakika sanin kowa ne cewa tun lokacin da aka ce an na kafa ɗan bata yaƙi da wannan cuta, akwai magani na musamman wanda idan kana da wannan cuta, in dai kana shan shi, to za ga cewa insha Allahu za ka zamna lahiya kuma za ka ci gaba da mu'amala ka lahiya. Da wannan aiki, wannan magani muna ce mashi ART, antiretroviral drug therapy. Kuma a nan jihar Katsina muna da asibitoci wanda sun kai kusan 43 wanda ake ba da wannan magunguna. Kuma akwai hukuma guda ɗaya wadda take taka rawa wadda sai tana taimaka ma gwamnati, wadda muke ce ma IHVN, wato Institute of Human Virology Nigeria. Tana ba da magungunan nan ita kanta domin a inganta yanayin da mutane ke kamuwa, ke shan magunguna a wannan asibiti. So da haka duk wanda ya je asibiti aka auna shi aka ga yana da wannan cuta, abin da za a yi kawai a tura shi maganin da yake kusa da shi, asibitin da yake inda yake kusa da shi, domin tabbatar da cewa ya ci gaba da shan magani. So idan kana shan wannan magani, za ka cewa ka zanna lafiya, kuma za ka yi mu'amala ka da iyalinka lafiya, za ka cire harkokin da ke yau da kullum, komai da komai da lafiya lau, domin ba za ka zama matsala ba ga al'umma. Kuma za ka zamto cewa dukkan wani abin da kowa ke yi lahiyayi za ka ci gaba. Yanzu idan ka ga mutanen da ke da wannan cuta, aka ce maka wannan da wannan cuta, kuma inda yana shan magani, za ka cewa ba za ka ma iya gane shi ba, kuma ba za ka iya cewa lalle yana ɗauke da wannan cuta ba. Kuma sannan akwai yanayi da ya kai idan kana shan magani, akwai abin da ke cin viral load da kuma CD4 count, wanda wannan ita ce kusan akai akai in kana shan magani ana ƙididdiga, ana auna, ana ƙara auna ga cewa idan kana ƙasa da 20, maki 20, Za ka cewa wannan cuta ko yaɗawan ma ba za ka iya yaɗa ta ba, so da ya kai yanda ake mizanin cewa lallai haka ake so, kuma so ake duk wani mai shan magani ya zanto a ce ya kai wannan matsayin. So shan maganin shine mafi ala, sannan kuma sanin matsayi shi ma yana da muhimmanci ƙwarai da sai so da sai ka san matsayinka, sannan za ka iya zuwa a dora ka akan magani in kana da ita. In baka ita kuma, lokacin ne kuma ya kamata ka ɗauki shawari na tabbatar da cewa lallai ka kiyaye kanka da kuma sauran jama'a. Ina ga wannan ke da muhimmanci ƙwarai da so yana da kyau mutane san wannan. Samun kanka da cutai ba illa bace a yanzu, musamman tunda akwai magani ingantacce wanda kuma gwamnati na ba da shi, sannan kuma kungiyoyi masu taimako su ma suna ba da shi, kuma a ko da yaushe bai taɓa katse wannan magani, ko da yaushe mana da su. Ya kawai ka zo a auna ka a san matsayinka domin a ɗora ka a bisa wannan magani. Ina shine mafi ala. Assalamu alaikum.
Daga ƙarshe, shugaban ya jagoranci ƙaddamar da raba kayayyakin hukumar ga wasu daga cikin wakilan hukumar da ke ƙananan hukumomin Ɓatagarawa, Dutsen Ma, Kurfi da dai sauran ƙananan hukumomin da ke shiyar Katsina. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nu Mobile Media Crew.